Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallahu, dala muna so zaka taimake mu. Ni sunana Sunna TV MG Danja, zaka iya kirana da Magaji Mai Naka Danja. Akramakallahu, dala menene hukuncin haɗa sallar magariba da isha'i? Ko da wani lokaci zan yi haɗa, ko akwai wasu dokoki da wasu ƙa'idoji wanda shari'a ta Annabi Muhammadu ta yadda ayi? Kai mai kallo na ka tsaya ka ji abin da zai faɗi. Bismillah, akramakallahu.
Wannan haɗawar sallah ɗin, mutane da yawa suna yin sakaci su yi shi ba akan dalili na shari'a ba, musamman a yanzu a cikin damuna. Kuma dalilan da suka tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sallah, babban dalilin, in ji Abdullahi ibn Abbas, ne arada Allah yuhrija ummatahu. Amma mutane ba alaka suke da haraj ba, ba duban wani haraj din suke yi ba, su suna gani sallar ita ce haraj din a wurinsu, shi yasa suke so su yi su sallami kansu. Dalilin da bai kai a haɗa sallar magariba da isha ba za a haɗa. Kai ka ce cikin damuna koyaushe kawai a haɗa sallah ne. Garuruwan da suka fi mu ruwan sama, garuruwan da suka fi mu sanyi, garuruwan da suka fi mu kowace ba sa yin irin wannan sakacin. Shi yasa nake jaddada wancan magana da na taɓa yi har yanzu, cewa idan dalili ya halatta maka ka haɗa sallah saboda ruwan sama, bisa ga maganar masabobin da suka ce ya halatta a haɗa sallah saboda ruwan sama, to ruwan sama suka ce. Haka idan ana ruwan sama sai ku haɗa sallah, idan ba a ruwan sama kar ku haɗa sallah kawai. Imamu Malik da ya kawo wannan hadisin ya ce ara kana zalika fi matar, ya ce ina gani ruwa ake yi. Abu Hanifa ya ce ni ba ni ganin haka don ba a ce ruwa ba, babu wani hadisi da ya zo balo-balo ya ce Annabi sallallahu ya haɗa ruwa, ya haɗa sallah ana ruwa. Yadda Annabi sallallahu alaihi ya saba a sunnarsa dangane da ruwan sama shine duk wanda ya zo masallaci sai aka fara ruwa to ya tsaya a yi sallah da shi, wanda bai riga ya zo bai zauna yi sallah a gida. Ladan in ya zo kiran sallah sai ce ala sallu fi rihalikum, kowa yi sallah a gida saboda ana ruwa. To waɗanda suka zo akwai lalurar da za ta iya sa wanda ya fito ruwa ya masa duka ya tsaya yi sallah a gida. Kana tsammani wani irin ruwa ne? Ai ba kowane irin ruwa ne zai iya sa ka ce a yi sallah a gida ba. To irin wannan ruwan da zai iya sa a ce kar ka fito an yafe maka ka yi sallah a gida, irin wannan ruwan ne fa in ana yi ya halatta a haɗa magariba da isha. Don wanda ya zo yanzu tunda an ce wani gida ya zauna, to kai kuma an san ba za ka dawo isha ba, sai a haɗa maka sai ka tafi an sallame ka. Amma aka yi ruwa aka gama ba haɗa sallah, wannan zancen marjuhi ne. Idan ba a riga an fara ruwa ba an ga hadiri ba a haɗa sallah, wannan zancen marjuhi ne. A masaban Malikiya ne kaɗai ake da wannan, duk sauran masabobi ba su yarda da shi ba. Kuma mun yi bayani cewa wannan magana marjuhiya ce saboda hadisin fikihunsa baya nuna wannan ko kaɗan. Hakan aka riga aka gama ruwa akan alwahal da azulma, akwai duhu akwai kuma taɓo. Duhun irin wancan lokacin ba shine irin duhun yanzu ba, sannan taɓon wancan lokacin ba shine irin taɓon yanzu ba. Ga gidanka, daga gidanka har ka je kwalta ce, da gidanka har ka je siminti ne, daga ko ina kuma ka ce wai ba za ka zo sallah ba. Sannan a wancan lokacin ana duhu ana duhu ne, yanzu kai kuma in ana duhu ma za ka ɗauki abunka ka haska. Sannan an riga an gama ruwa, ba wani abin da ya shafi mutane lalura, sai zo su ce a haɗa mun sallar mangariba, sai su buga babur ɗinsu kuma su shiga kasuwa ko su je tasha. Ha, wannan wani irin fikihu ne a ciki? Ana haɗa sallah irin wannan, in isha ta yi ka tashi ka yi sallah, don wallahi ba ku yi isha ba. In ka gana bi irin wannan sallah to ina jin kunyan liman ne ko ina jin kunyan mutane, ko kar a ce na kawo farraka a masallaci, amma wallahi in na je sai na yi isha. Idan kuma ina gani wani ma zai yi koyi da ni ya ce ashe ta yi, to zan tattara slippers ina in tafi abina, don ba zan haɗa irin wannan sallah in sa wani ya yi koyi da ni ba. Galibin mutane za su ji haushinka ne in kai liman in baka haɗa ba, gara su ji haushinka akan Allah ya ji haushinka. In sun gara ma su cire ka, ba shi ne ƙarshen ta ba. Allah ya kyauta. Bari in sake jaddadawa, idan ana ruwan sama, ruwan sama ya bullu thiyab, wanda zai jika mutum ya iya sa shi mura, ko ruwan sama mai makoko mamakon ruwa, idan ana ruwan da ya kai yanda zai iya hana mutum fita daga gida, to ku haɗa sallah. Idan ba a ruwa kar ku haɗa sallah. Idan an gama kar ku haɗa, idan ba a fara ba kar ku haɗa. Kun fahimci wannan? Allah ya sa mu dace. Sai fa'ida ta ƙarshe a cikin wannan hadisin shine maganar waɗanda suke garuruwan da lokaci Ba sa da rana ko ba sa da dare, su ta yara su yi su gane nasu? Kuma ga wannan hadisi. Lokaci ya kare, idan Allah ya kai mu darasi na gaba za mu faɗi wannan kafin mu ɗora da hadisi na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.